Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, masu kallo da saurare na. Bayan darasin da ya gabata, mutum kusan biyu ko uku suka kira ni suka gaya min cewa sunan bracket da Hausa baka. Ni kuma taken darasinmu na yau shine yanda ake buɗe baka, wanda Bature yake kira expansion of bracket or expanding brackets. To, muna da misalai kaman guda huɗu nan da za mu fara wa da su. Na farkon, idan kuka lura, bracket ko in ce baka ɗaya ne, amma akwai lamba a waje. Duk lokacin da kake da lamba a waje, me yake nufi? Yana nufin wannan number da take waje sau adadin duk abin da kake gani a cikin wannan baka. Matsalar da wasu ɗalibai suke fuskanta shine sukan yi amfani da term ɗin nan na farko sai su fita batun wannan. A'a, duk abin da kake gani a cikin wannan baka za ka yi amfani da shi sau adadin abin da yake waje. Muna da biyu, yana nufin biyu sau x kuma a tara da biyu sau 2y. To, bari mu fara da wannan. Muna da 2 bracket in ji Bature plus 2y. Sai mu ɗauki wannan sau adadin wannan, biyu sau x zai ba mu x guda biyu. Bi ma'ana, kusa ina ba ku misali da lemu, kamar a ce lemu ɗaya ne nan, sau biyu zai ba mu lemu biyu. Sannan a tara, kana ma iya ƙudurta cewa wannan ma kwando ne kake da ƙila ayaba guda biyu ciki da lemu ɗaya. So lemun nan sau biyu zai baka lemu biyu, duk tara su za a yi. Dama muna da ayaba sau biyu, in kana da ayaba guda biyu kuma aka ce sau biyu, kaga zai ka samu ayaba guda huɗu kenan. Biyu sau biyu huɗu kenan. Shi kenan, ba abin da za ka iya ma wannan, saboda wannan lemu ne, wannan ayaba ne. Unlike terms in ji Bature, terms ɗin ba iri ɗaya suke ba. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, in kun lura muna da abin da Bature ke ce ma power. Ban san sunanta da Hausa ba, amma yana yiwuwa bayan wannan darasi kuma za a kira ni a gaya min sunanta. Power of two. Saboda tana two, misali zan baku, kamar in kana da 2 power of 2, abin da yake nufi wannan number da take ƙasa sau adadin yawan wannan power ɗin. So kaga tunda dai kake da power guda biyu, za ka ɗauki wannan sau kanta, sau kanta har adadin wannan power. Idan kana da 3 power 4, yana nufin wannan number 3 sau uku, sau uku, sau uku, ɗaya, biyu, uku, huɗu, saboda power mu huɗu ce. To nan da muke da power biyu, yana nufin gaba ɗayan wannan x plus 2y ɗin nan sau kanta sau biyu kenan. So bari in yi shi a nan, muna da x plus 2y raised to the power of 2 in ji Bature. Idan za mu yi wannan, sai mu ɗauki wannan x plus 2y ɗin nan sau x plus 2y. Abin da nake so ku sani, duk lokacin da kake da bracket da bracket wuri ɗaya, ba sai ka rubuta alamar sau ba wadda a haka kamar wannan. Abin da yake nufi wannan sau adadin wannan. To ya za mu yi mu buɗe wannan bracket? Shine ai rigima. Yanda za a yi mu buɗe shi, shi zan nuna muku yanzu. Ko da yaushe zan ba ku shawara ku zanka amfani da bracket ɗin farko. A bracket ɗin farko muna da term guda biyu a ciki. Muna da x, muna da 2y. So ka ɗauki wannan x ɗin sau wannan bracket ɗin, sai ka ɗauki wannan alama tarawa ka aza. Ka ɗauki wannan 2y ɗin sau adadin wannan. So kowane zai yi aiki a nan. Ka ce x sau x plus 2y, wannan alamar tarawa kenan, sai ka kawo ta nan, sai ka ɗauki 2y shi ma sau adadin x plus 2y.
So wannan za mu yi shi tamkar yadda muka yi na farko. Wannan so wannan. So akwai abin da Bature ke cewa laws of indices. Ban san shi shi ma da Hausa ba. Duk lokacin da kake da misali biyu sau biyu, tana nufin biyu power of 2. Yanzu na goge shi anan. In kana da 2 power of 2, yana nufin biyu sau biyu. To daga idan 2 power of 2 zai baka biyu sau biyu kenan, shi ma biyu sau biyu zai baka 2 power of 2. Shi ma x sau x zai baka x power of 2. Zai ba mu x power of 2 a tara da x sau 2y zai ba mu 2xy. Saboda mi da wannan da wannan ba iri ɗaya bane, don haka makala su da junansu kawai za ka yi. Sai mu je na biyu. 2y times x shi ma zai ba mu 2xy. Ko da yaushe mu fara rubuta a kalmar da ta zo farko cikin ABCD. Kun ga muna da x kamin y a cikin ABCD. Don hakan ga idan kana da biyu sau uku, domin ka rubuta shi uku sau biyu, duk ma'ana ɗaya ne. So nan muna da 2y times 2y. Kamar yadda na gaya muku, 2y times 2y yana nufin 2y power 2. Amma ba sai mun rubuta shi 2y power 2 ba, saboda mun san biyu sau biyu huɗu, y sau y zai ba mu y square. So sai mu samu 2, a'a, 4 dai, 4y square. So muna da terms da iri ɗaya. Idan ka kalli terms ɗin da a tsakiya, da wannan da wannan iri ɗaya ne. Lemu biyu da ayaba, lemu biyu da ayaba, lemu huɗu da ayaba. X squared. Ina ma iya fara rubuta wannan in na ga dama, plus 4y squared. Sannan wannan sun zama su huɗu kenan, tunda dai nan biyu nan biyu, huɗu kenan. Shikenan. Wannan bracket kenan mun yi expanding ɗin shi ya bamu wannan. To bari mu je na gaba. Muna da 2 kuma ga bracket, ko in ce baka, kuma ita ma tana da power of 2. To ga doka, kada ka ɗauki biyu ɗin nan ka ce sau abin da ke ciki, sai ka fara ruguza wannan power tukuna kamin ka ɗauki biyu ka ce sau adadin abin da ka samu. So zan goge nan, sai mu yi na uku. Na ukun shi ne 2, bari ma rubuta shi direct, y minus 2, y minus 2. Saboda power mu biyu, inda power mu uku ne, sai mun ƙara wani kuma na gaba, so uku. To kamin mu taɓa wannan biyu ɗin, bari mu fara fasa wannan. Amma bari in sake nuna muku wata hanya da za ku yi shi. Ka fara ɗaukar wannan sau adadin su biyu, y times y. Bari in sa bracket na don mu gama da biyu ba. Y times y zai ba mu y power of 2, ko kuma ka ce square. Sannan y wannan shi za ka ɗauko sign ɗin ga na ɗebewa, sai ka rubuta shi. Y times 2 zai ba mu 2 2y. Sai ka zo nan gaba, biyu ɗin nan tana da alamar ɗebewa tare da ita, hadda wannan alaman za ka yi amfani da ita. Amma in plus ne, kana iya hita batu ne. Minus 2 sau y, ko in ce times y, zai ba mu minus 2y. To duk lokacin da kake ɗebewa sau ɗebewa, ko in ce minus times minus, zai ba da plus. Minus times minus zai ba mu plus. To mun ɗauki biyu ɗin nan kuma tana da alamar ɗebewa, sau wannan biyu kuma ita ma tana da alamar ɗebewa. Wannan ɗebewan da ɗebewan za su koma tarawa. Biyu sau biyu huɗu. To yanzu muna iya amfani da biyu ɗinmu mu yi times in kowane term da ke cikin wannan bracket. Sai zama biyu sau y square zai ba mu 2y square. Biyu sau 2y, amma akwai alamar ɗebewa, sai zama 4 4y tare da alamar ɗebewa. Shi ma wannan yana da alamar ɗebewa, mu saka ta. Biyu sau 2y zai ba mu shi ma 4y. Dan na ƙarshe yana da alamar tarawa, biyu sau huɗu zai ba mu takwas. Amma har yanzu idan ka dubi terms ɗin da suke tsakiya, iri ɗaya suke. Minus 4y minus 4y. Duk lokacin da ka samu alamar ɗebewa tare da lamba, ka ɗauke shi a matsayin bashi. Kai ne ka ciyo bashin ayaba guda huɗu, ka sake ciyo bashi wata ayaba guda huɗu. Ana biyar ka bashin ayaba guda takwas. Zai ba mu 2y squared minus 8y plus 8. Wannan shi ya ba mu expansion na wannan tambaya ta uku. So bari mu je da ta ƙarshe. Muna da x minus 4 times y minus 2. Kamar dai yadda muka saba, shi ma wannan ba matsala ke da shi ba. Ɗauki wannan ka ce so wannan x sau y minus 2. Wannan yana da alamar ɗebewa har tare da alamar da za ka saka. Sau kuma wancan baka na biyu. Sai mu buɗa. X times y ba iri ɗaya ba ne, mu maƙala su kawai. Ya ba mu x y. Alamar ɗebewa ka saka ta ko da yaushe. In alamar tarawa ce ka sauke ta. Biyu sau x zai ba mu 2x. Sai mu dawo a nan. Akwai alamar ɗebewa amma wannan ba ta da alamar ɗebewa. Sai ka sa alamar ɗebewa. Huɗu sau y muna da 4y. To ga inda alamar mu za ta canza. Saboda minus 4 times minus 2. Minus da minus ɗin suna sau juna, za su koma tarawa. Huɗu sau biyu zai ba mu takwas. Bari mu gani in muna da like terms. Ba mu da su. Ba wasu terms da suke da kama da juna. Wannan ayaba da lemu yake nufi. Wannan lemu ɗaya ne. Wannan ayaba ne. Wannan lamba ta mai zama kanta. To kun ga yadda na yi muku? Haka ake ɓalla baka tare da lambobi. Amma kuma nan zan tsaya a darasinmu na yau. Sai kuma gaba in Allah ya ƙaddara. Ma'assalam.